أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Laraba 24 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 29 ga watan biyar a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. A kafin shiga cikin magana da fassara dangane da ayoyin da aka karanta, aya ta 8 da ta 9 da 10, daga tambayoyi muna da guda biyu ke da wasu dai ba tambayoyi ne, jan hankali ne ko wani abu. Wannan yana cewa, malam, don Allah, dan uwana ne yake da iyali tsawon wata 6 babu wani abu da yake gudana na aure, wato saduwa ta auratayya tsakanin sa da iyalinsa. Shine iyalin nasa ta ce ita fa ta gaji, a yaya matsayin aurensu? Kuma don Allah haka dai, sai kuma aka sa full stop, sai kuma aka ce sakamakon saɓani da ya faru a tsakaninsu. Rubutun da ɗan hargitse yake, amma an fahimce shi. Mutum ne yake zaune da matarsa, la'alla sabon aure ne yau wata 6, to saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninsu babu a alaƙar aure ta namiji da mace a tsakaninsu a waɗannan watanni, to kuma matar ta ce ta gaji, to shine ake tambaya ya matsayin auren. Aure yana nan, ba abin da ya same shi. Aure idan aka riga aka kulla shi, idan ba saki aka yi ba ko kuma wani abin da ke kama da saki wajen tabbatar da rabuwa, to aure yana nan. Illa dai wannan matsayi na irin zaman da suke yi ba shi ne ake yin aure domin sa ba. Haka dole ne a ɗau matakin da za a gyara a koma daidai. Abin da ya hana a koma daidai din sai a duba shi, a ɗau matakai a kansa. Tunda ijimali aka yi a nan, ba a yi tafsili ba, ba mu san menene saɓanin ba, ba a san wace irin matsala ba ce. Matsalar da za ta iya gyaruwa, to maza sai a je a gyara ta. In saɓani ne kawai ta ɓangaren ra'ayi, ko wani ya wani laifi sakamakon zamantakewa ta yau da kullum, ko saboda wani ya yi wa wani ko iyaye wani abu, ko kuma iyayen ba sa son auren, ko makamancin irin waɗannan abubuwa, to duka a nemi hanyoyin da za a gyara. In kuma matsalar ita ma tana da alaƙa ne da ɗaya daga cikin ma'auratan, Ma'ana ko matar tana da wata larura ko mijin yana da wata larura, musamman ma dai mijin, tunda an ce matar ta ce ta gaji, to kaga la'alla ba daga wurinta ba ne wannan matsalar. To da haka dai a duba kowace irin matsala ce a je a gyara ta, in abin mai gyaruwa ne, in ba mai gyaruwa ba ne shine za a ɗauki mataki. Muddin ba a ɗau wani mataki ba, to aure dai yana nan. Iya abin da ta tambaya kenan ita mai wannan tambayar, kuma iya nan ɗin za mu tsaya. Wannan yana cewa, mana ina tambaya ne akan marayu dangane da next of kin. Idan mutum an sa shi a next of kin, wato ɗan uwa da idan wani abu ya samu wani za a neme shi, kuma akwai process, wato akwai matakai da ake bi da hanya da tsari da ake bi na neman haƙƙin marayu, kuma shi wato next of kin ɗin kenan, ko ɗan uwan da aka sa mai tsayuwa a madadinsu, ba shi da halin yin wannan ɗawainiyar. Yau a kira shi nan, a kira shi ma'aikata kaza, misali yana nan Birnin Kudu, kullum ana neman sa a ofishin pension, misali kawai nake bayarwa, a Dutse, ya tashi ya je ya dawo, wata ran ma a ce Abuja zai tafi. Da irin wannan za a gana da wannan, za a gana da wannan wajen fito da haƙoƙin nasu, ko kuma a kotu ne wurin alƙali, yau ya je gobe ya dawo, yau ya je a ce gobe dawo, haka dai. To shi kuma ba shi da halin da zai wannan ɗawainiya. Hali yana nufin abin aljihunsa ba zai ishe shi kashe kuɗin mota da sauransu ba. Shin ya halatta ya ci bashi ne wannan hidima, ta yadda idan kuɗin, wato haƙoƙin marayun sun fito sai a biya? Ya halatta, ba ko da ba cin bashi ba, su ɗin idan akwai wani haƙƙin daban a hannunsu ko wani kuɗin a hannunsu, su za a nema a ce, to kun ga wannan haƙƙi naku ba zai fito ba har sai an yi ta wannan ɗawainiya. Ni kuma da na ɗauki wannan matsayi na tsayawa akan haƙƙinku, ba ni da halin da zan ta wannan ɗawainiya, to ya kuke gani? A shar'ance a kuɗinsu sai a riƙa ɗauka har a gama wannan hidima in akwai. In kuma babu, to kamar yadda ya faɗa, ya gaya musu kafin ya bashin. Kada ya je bashin bai gaya musu ba, don kasu fahimci a wani abu ne, ko kuma za su iya cewa mu haƙƙin in ma haka ne sai an kashe kuɗi da yawa, ba mun haƙura. To kaga in ya je ya ci bashi su kuma ba su yadda ba, sai a zo a samu saɓani. Ya ce to gashi wannan abin yana buƙatar ɗawainiya, a je a dawo, a je a dawo, sai a yi wata 6 ana yi, haƙƙin nan bai fito ba, kuma wannan wata 6n sai an yi tafiya a je a dawo, ni kun ban da hali, ya kuke gani? Mun baka izinin ka yi bashi, daga bayan in haƙƙin ya fito za a biya ka a ciki. Cikin abin duk mai sauƙi ne. Yawa, da haka babu damuwa. Allah saka da alheri. Duk abin da aka ji ne na tsoron taɓa kayan marayu, shi yasa ake wannan tambayar. Allah ƙara mana taƙawa da tsoron Allah. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. إذن أولو القربى ما أبوتا كسنشي، دنجي نكسا، ‘yan uwa, wal yatama da marayu, wal masakinu da miskinai. Miskini ana ce masa miskini ne saboda faƙiranci askanahu, ma'ana faƙiranci ne, talauci ne ya zaunar da shi wuri guda, daga sakana, ma'ana ya zaunar da shi, ya hana shi motsi, ba iya komai, shine ake ce masa miskini. To da miskinai, wannan dangin guda uku, ‘yan uwa na jini da marayu wasu, marayun wasu jama'ar, da kuma miskinai na gari, idan suka halarci alƙismata, rabon da za a yi na gadon dukiyar wasu, farzuquhum minhu, to ku ci da su, ku ɗan ba su wani abu minhu daga ciki, wa qulu lahum, kuma ku ce da su, ku yi musu magana wadda take ƙaulan ma'rufan, magana mai daɗi, magana ta alheri, magana wadda take ba ta zagi, ba ta wulakanci ba, ba ta cin mutunci ba, ba ta cin zarafi ba, ba cewa ku tafi ku ba mu wuri ba. Ma'ana a haɗa ihsani alƙauli wal fi'li. Alfi'li i'ta'uhum, Shine abin da ake nufi a haɗa aiki guda biyu da na aiki, ma'ana a haɗa kyautatawa nau'i biyu, kyautatawa a aikace da kyautatawa a furucin baki. Kyautatawar a aikace ita ce a ba su, a ɗan san musu wani abu. Kyautatawa kuma da baki ita ce a gaya musu wannan ƙaulan ma'rufa. To malam yake cewa wa hadha min ahkamillahi alhasanati aljalilati, wannan yana daga cikin hukunce-hukuncen Allah masu kyau kuma manya-manya wajen tabbatar da tsare haƙƙin marayu da tsare haƙƙin masu rauni umuman. Aljabirati lil qulubi, waɗanda suke taimakawa wajen kwantar da hankali zukatan da suka karye a ɗan gyara su, shine aljabiratu lil qulub. Aljabru shine idan abu ya karye a gyara shi. Yawwa, to idan zuciya ta karye saboda buƙata, zuciya ta karye saboda maraici, zuciya ta karye saboda talauci, to a ɗan taimaka musu a ba su wani abu saboda wato a maganin wannan abin na karayar da ta samu zuciyarsu. Wa idza, to shine Allah madauki faqala sai ya ce wa idza hadara alqismata, ay qismata almawarith, mun gashi ya fasara raban gado an zo za a yi, sai ma'abuta dangi, wato ma'abuta kusanci, wato dangin mamacin, ai al-aqaribu ghairul warithin, wato waɗanda ba masu gado ba, idan suka halarci wannan rabon gado. Domin a cikin masu gado akan samu a cikin kai ‘yan uwa na jini waɗanda ba za su yi gado ba, ko? To idan suka zo a gabansu za a yi rabon gado, an gane? Yau to su ake nufi a nan waɗanda ba sa gado. Me yasa aka ce waɗanda ba sa gado ake nufi da ulul qurba a nan? Sai ce bi qarinati qawlihi, saboda akwai qarina, alamar da take nuna mana haka ita ce faɗin Allah maɗauki da yake cewa alqismata, raban, li'anna alwarithina, domin ku su masu gadan, min almaqsumi alaihim, suna daga cikin su ne waɗanda za a yi raban a kansu. Kaga ashe tunda aka ce alqismata, to me za a yi? Raban gado za a yi. To raban gado ko da masu waye za su taru in an zo raban gado? Waɗanda mai raban ko alƙali ko wanda aka ɗora a kai yayi, da kuma su waɗanda za su yi wannan gado masu rabo a ciki. To in ko masu rabo ne sai kuma aka ce dangi ma ‘yan uwa su zo, ashe kenan ana nufin dangi waɗanda ba su da rabo, domin masu rabon sun riga sun zo. An fahimci zancen? Yawwa. Sai ce wal yatama, da marayu, su ma idan suka lallabo suka zo wannan wuri, an zo za a tara, an tara dukiyar gado za a raba, sai ka aka hango ga wancan dan uwa ne amma ba cikin masu gado, wancan kuma maraya ne ya zo dai ya dan leƙa ya dan zuba ido yana kallon me ake yi. Wal masakinu, da kuma miskinai, ai al mustahiquna, ma'ana waɗanda suke da cancanta a ba su taimako, min al fuqara, daga cikin matalauta. To in an samu wannan, farzuquhum, farzuquhum abin da ake nuna nan fa'atuhum, ku ba su, minhu, daga wannan dukiya. A nan kun ga an ce farzuquhum minhu, a baya da ana zancen marayu farzuquhum fiha, ko a cikin dukiya da aka faɗa fiha, malamai suka ce wancan dalilin da yasa aka faɗi fiha a can, nan kuma aka ce minhu, saboda shi nan abin da za a ba su daga asalin abin da aka tara ne wanda za a raba, shi yasa aka ce minhu. Shi kuma wancan na baya da aka ce fiha, bayan an yi kasuwanci ne abin da aka samu sakamakon kasuwanci daga cikin riba za a ba su, shi yasa aka ce fiha a can, nan kuma aka ce minhu. An fahimci abin? Haka wasu malamai suka ambata. Don haka farzuquhum minhu, a ciyar da su ko a ba su, ko a ba su taimako, a atuhum ma tayassara min hadha al-mal, na wannan dukiya da za a raba. Alladhi ja'akum bighairi kaddin, wannan dukiya da ta zo muku ba tare da wata wahala ba, domin dukiyar gado ba kai ka sha wahalar ta ba, haka ta zo maka. Wala ta'abin, ba tare da gajiya ba, wala ana'in, ba tare da wahala ba, wala nasabin, haka dai babu wata wahala. Fa inna nufusahum, domin ku su waɗannan ƴan kallon rayukansu mutashawwifatun ilaihi, Sun karkata zuwa ga abin, suna kwaɗayin a ba su, musamman an dubi halinsu, halinsu na masu buƙatar ne a ba su. Allah ya iya misali, to menene ma Allah bai iya ba? Ya faɗi waɗannan mutum uku, ka dube su kuma ka ga alaƙarsu. Yanzu misali a ce an taru jama'a da mai rabon gado da kuma dangi ‘yan uwa masu rabon gado, waɗanda za a raba wa gado, wannan uwa ce, wannan uba ne, wannan ɗa ne, wannan wani ne, wannan kaza, wannan kaza, wannan wa, wannan ƙani. To sun zazzauna, sai kuma ga irin wannan mutum uku, ku lura da suwaye aka zaɓa aka faɗa, da ‘yan uwa, ‘yan uwan wanda iri, wanda ba su da gado. Idan mutum la'alla ya cancanta sai wani abu ya zo ya hana shi, misali a ce ‘yan uwa ne, wan mamaci ne, wani ma daga cikinsu shi ya kula da mamacin a lokacin da ba shi da lafiya, lokacin da yake saurayi, karatunsa da sauransa, babban wansu ne a gidan, shi ne masa komai. To yanzu kuma gashi yana da ‘ya'ya maza misali, kaga idan yana da ‘ya'ya maza sai mutumin ya mutu, shi ƙanin, ko ga babban wansu yana nan, amma tun da yana da ‘ya'ya maza to babu wani wa, babu wani ƙani kuma, ko shaƙiƙi ko li'abi ko li'ummi da zai gado. An fahimci wannan zancen? To ai idan suka zo wurin ana yi da su, ai ko ransu zai ɗan biya. An fahimci zancen? Tunda musamman suna ganin suna kusa da a ce sun samu gadon nan, amma wannan abun ya hana su su samu. Don haka zuciyarsu za ta ɗan a sa ta ɗan ƙyasta cewa ina ma a ɗan san musu wani abu a cikin wannan abun da ƙaddara da kuma tsarin shari'a ya rubuta cewa ba za su samu ba. Sai kuma ka duba yatimi, su ne marayu, al-yatama, su kuma nasu ƙila an riga an raba sun cinye, sun zo gashi ana raba na wasu, har yanzu marayu suke ciki, su marayu ne ba su da komai, ba mai kula da su, sai ga wasu ana raba musu gado, dukiya dai gata, za su sare ko ba su sare ba, za su ɗan kwaɗaitu. Sai kuma miskinai da dama ɗabi'ar su ce mutumin da ba shi da wani abu sai ga dukiya, dukiya ko wani abu ce, gashi ana raba ta, kaga zai sare. To duk wanda ransa zai biya in ya ga wani abu na dukiya irin wannan ta gado kuma ya zo wurin, to a ɗan san masa wani abu a bashi. Zancen da ake faɗa kenan a wannan aya. An fahimci zancen? Farzuquhum minhu ay a'tuhum ma tayassara min hadha al-mal alladhi ja'akum bighairi kaddin wala ta'abin wala ana'in wala nasabin, fa inna nufusahum mutashawwifatun ilayhi wa qulubuhum mutatalli'a. Zukatansu ma suna ɗan hange. Suna ɗan hange. Kasa akwai wani hange na wani abu haka kawai ka sa ran abu ba tare da kana da haƙƙi a ciki ba. Wannan abun yana cikin abin da ake son mutum alamar iffa a wurinsa shine a ce ba shi da irin wannan abu. Kada ka sa ran samun dukiyar da ba taka ba. Yanzu misali akwai wani lokaci da zaka samu wani ya san ka ko ya san wani dan uwa nasa, dan uwan nan nasa sai ya je haji ko umara, in ya dawo haka kawai fa sai ya riƙa sa ran cewa ya kai matsayin da za a bashi tsaraba. Ana wannan ko ba a yi? Wani lokacin ma wani har sa rai zai har zai faɗa kafin wannan ya dawo ya ce ina jin in an dawo za a ban kaza, za a ban kaza. Wannan shi ake nufi alqulubu mutatalli'a, zuciya tana sa rai tana hangen a bata, alhali bata sani ba ko za a bata ko ba za a bata. Shi yasa ba a san mutum ya azabtar da kansa wajen ƙwallafa rai akan abun wani. Duk abun wani kar ka sa ranka akai. Shi yasa in kun lura waɗannan da aka ambata alaƙar su ce ko saboda maskana, wanda shi kuma dama miskini abun kowa ma zai sa rai a bashi, ko kuma saboda halin yitum shine su abin nan yatama, ko kuma wanda yake yana da alhaka ne da abin da za a raba ne. Shi yasa aka faɗi waɗannan mutum uku, ba faɗi kowa da kowa ba. Mutane ne wanda suna da alaka da dukiyar ta ɓangaren wani hali nasu, ko alaka ta jini su ne al'aqaribu, ko kuma alaƙa ta buƙata su ne waɗannan marayu da kuma miskinai. Don haka zukatansu suna ƙwallafe da wannan dukiya, to in sun zo a ba su don a daɗaɗa musu rai, kuma ba wani abin damuwa a ciki.
Yanzu misali a ce mutum za a raba miliyan 10 na mamaci, a cikin miliyan 10 nan sai wasu mabukata suka zo, ba za a samu damuwa ba in an ɗauki ₦10,000 ko an ce wannan ga wannan a ɗan sha a sha ruwa yau ana azumi, wannan ma a miƙa, sun tafi da farin ciki, an musu ƙaulan ma'arufa, an musu fi'ilan ma'arufa, kuma sannan su magadan ba su cutu da 10,000 a cikin miliyan 10 ba. An fahimci abin? Yau don haka ana yin wannan ɗin shi ma daidai misali ne, ba haka za a zabtaro abu mai yawa a bayar ba. Yawwa, to shine sai ke cewa ina ne fajburu khawatirahum, ku daɗaɗa musu, ku kwantar musu da hankali, shine jabrul khawatiri. Ma'ana idan mutum zuciyarsa a kare take, to a gyara masa zuciya, a miƙar da shi, a yi masa aikin alheri. Bima la yadurrukum, ku ba su da abin da ba zai cutar da ku ba. Kamar da na ba da wannan misali, ai in kun kalli percentage din ba cutarwa a ciki. Yawwa, ma'ana abin da ku in kuka bayar ba a cuci magada ba, sannan su kuma sun ji daɗi, domin su komai ƙanƙantar abin da aka ba su yayi za su ji daɗi. Yanzu irin abin da ake yi in an zo ɗaurin aure, kuɗin malamai ɗin da ake bayarwa. Wani lokacin ni ban taɓa sani ba, wata na zauna kusa da sai na ga ana rabawa, sai daga ₦50 aka miƙa wani, ni ₦50 bayan Allah, ₦50 a zamanin yanzu ne fa. To ₦50 ai kaga ba wani abu ne mai tada hankali ba. Yau to irin wannan abun, wannan kawai misali na bayar da wannan din, irin wannan kaga in an zo rabawa an ce a cire kaza a bayar, ba za a ji damuwa ba. Yau ba dan kankanin abu ne, ba wani abu ne mai kima da yawa ba. Sannan kuma shi wanda ake rabawa dukiyarsa ba zai cutu da wannan ba. Sannan shi kuma wanda za a ba wannan din ba a kaskanta shi ba, ba a wulaƙanta shi ba da bashi wannan, saboda ya san dama ba haƙƙinsa ba ne, ba rabansa ba ne, amma an bashi wannan da ya dan saida, kamar da ake cewa in ka dan saida. Wa huwa nafi'uhum, su zai musu amfani, ko kuma ba zai cutar da ku ba. To kaga wannan ya nuna mana ana yin abu ne wanda iri gwargwadon hali. Yau kar a ɗauki dukiyar marayu mai yawa a baiwa 'yan kallo, ko kuma a ce alkali ma a matsayinsa na kaza akwai fasanta ɗinsa da rabansa da meye, irin waɗannan abubuwan da shari'a ba su zo su ba. Yawa a kiyaye waɗannan. Sai ce wa yu'khadhu min al-ma'ana, daga cikin abin da ɗauka daga ma'ana ta hankali da istinbati, ma'ana daga cikin darussan da za a iya ɗauka a fahimta daga wannan, anna kulla man lahu tatallu'un wa tashawwufun ila ma hadara baina yaday al-insan, duk mutumin da yake da ɗan hange-hange da ɗan ƙwallafa rai akan abin da aka kawo gaban wani mutum, to yanbaghi lahu, to ya kamata ga shi mutumin, shine al-insan din, an yu'tiyahu minhu, ya ɗan san masa. An fahimta? Yawwa, in dai an tashi wani abu. To wannan shine wasu mutane za su iya cewa to ashe kenan la'ada ta halatta a ciniki, ko? Me hukuncin ayi la'ada a ciniki? Ku nake tambaya. Eh, me a shar'ance halal ne ko haram? To ga ka'idar, ga ka'idar. Duk abin da yake a babin ihsani yake, la yajuzu istiratuhu. Duk abin da yake a babin taimako yake, to ba a sharɗanta shi. In aka sharɗanta shi ya zama juzu'i na wannan abun, in aka yi abun, abun bai ba. To a nan laifin la'ada ke shigo ba. Babu sharaɗi ba, shari'a ba ta ɗora cewa wajibi ne duk ciniki sai an ba da la'ada ba. Akwai zai iya zama cutarwa ga mai saye, zai iya zama cutarwa ga mai sayarwa. Yawwa, amma idan mai sayarwa shi a ƙashin kansa ya ga dama, ya ce ga waɗanda suke nan aka yi wannan ciniki, ya ce to ga ɗan wannan, ba kuɗin shaida ba ne, ba kuma sharɗantawa aka yi a cikin ciniki ba, ihsani ne wannan, babu laifi. Kar a baka kai kuma ka ce ba ka karɓa ba. An gane wannan, ba laifi ka karɓa.
Allah sa kun gane me bambancin abin kenan. Min haythu sura abu ɗaya ne in ka kalli abin a zahiri, amma kuma ta ɓangaren niyya, kuma niyya dama da ita Allah ke aiki. Amma kun ga duk la'ada yanzu me a gun Bahaushe me ce? Mashruta ce ko babin insani ce? Mashruta ce. Don haka kenan kun ga bai halatta a ɗora wa mutane wannan harkar ta la'ada a cikin harkar cinikinsu ba, ya kamata a daina. Amma shi wanda aka bashi kuɗi yanzu ya karɓa, bayan ya sai da tun akuyarsa, zai juya ya tafi gida, in ya ga waɗanda suke nan suka shaida ya ɗan basu, to wannan ba abin da ya hana haka, babu laifi. Saboda me? Ransu zai biya, ransu ya ƙwallafu da abin, to ka taimaka musu ka basu, ka yi ihsani kuma za ka samu lada. Amma a sanya shi a matsayin sharaɗi, har ma ka ga wasu sun ɗauka haƙƙinsu ne, ana shigo da akuya kasuwa wani ya dafa kan na shiga ciki, ko ba ka suke ba? Su kuke cewa ‘yan cori ko? Na? Cinikin ma da la'adar gaba ɗaya sai a hana ta. To wannan yana daga cikin aikin sarkin kasuwa da dai hukumar da wannan abu ke hannunta, a shiga a shar'anci a hana wannan abu. Yanzu mutum zai zo da abinsa zai sayar. Na farko hawa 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 da ake, ko da ke muna cikin harkar gado kuma kar ku jefa mu cikin zancen ciniki, amma nasiha ce akan wannan babin. Wani tun daga gefen gari ‘yan tare sun tare shi, sun karɓe abin, sun ce su za su sayar. Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi kuru-kuru, in ba ku manta ba duk mun karanta. Yawa, an hana ka taro mutumin birni ya tare mutumin ƙauye, la yabi hadirun libadil, ko? Yawa, mutumin birni ba zai sayar wa mutumin ƙauye ba, ya je ya karɓi abin ya ce shi zai sayar masa. Wasu ma zuwa za su sai sun san farashin kasuwa, sai su tari mutum, sai su karya abin da suka sani din, sai su saya ƙasa da haka, sai su zo kuma su sayar, sai su bashi ɗan abin da za su bashi, sai kama hanya ya tafi. Wannan cuta ce, kuma mutumin da wannan ya ci haram. An fahimci abin? Mutum baya sai da abin da ba nasa ba, domin a lokacin da ya karɓi ɗan akuyan nan ya shigo da shi, ciniki zai yi da wani kamar shi ne ya mallake shi, to tun a nan ya aikata haram. Amma in simsari aka ɗauke shi, simsari shine dillali, sunansa kenan da larabci, simsar. In aka ɗauke shi a matsayin dillali, akwai abin da za a bashi saboda shi ya taimaka, shi ya san inda kasuwa take, shi ya san yadda za a yi. Sai ka zo ka zauna a kasuwa a wani wuri, ka kira dillali ka ce da Allah ga wannan aje a sayar min, wannan dai ya halatta, akan cewa in ya sayar din ba a madadinsa shi zai cinikin ba, zai yi aiko shi aka yi wannan na wani ne, za a yi ciniki sannan ya kawo ma kuɗinka baki ɗaya, ba zai ɗau komai ba, kai ne za ka bashi abin nan. To kaga yanzu ko duk ba haka ake ba. Yawwa, zai dafa da shi a ciki, wani ma kuma a kan hanya fa sai a samu mutum wajen 10 akan akuya ɗaya. To ka gani wanda sai a ce wanda ya saya shi zai bayar, to kuma shi ya ba da kuɗinsa kuma sannan ya ba da la'ada, sai ka ji ana raba ciki ko waje, la'ada ciki ko la'ada waje. Wannan duka al'adu ne da ya kamata da Allah a gyara su. Wallahi yan uwa, me yasa muke tsananta akan wannan? Duk kwaban da zaka ci a cikinka, in mai shi bai yafe maka ba fa, sai ya maka hasarar nafilfili da yawa ran tashin alƙiyama kafin ka tsallake. To na me mutum zai sa ma kansa irin wannan abu? Haka ayi abu gwargwadon abin da yake ya halatta, kar ka ci abin da bai halatta ba gare ka. Nan zancen da ake yi shine, in alheri ya zo maka sannan ga wani kusa da kai zai sha'awar wannan abun, to akwai zuciya ce mai kyau, ladabi ne mai kyau a ilmantar da kai, kar ka bar abin nan kawai ka soke abin ka kawai ka tafi baka dan san masa ba. Yawwa, a dan bashi koda daga baya sai ka ce to dan ga wannan, zai ji daɗi cewa ya shaida wani abu na alheri da ya faru gare ka. An fahimci wannan zancen? To wannan shine asalin koyarwa, shi yasa ga wani hadisi da zai kawo mana da yake da alaka da haka. To sai ce yanbaghi lahu an yu'tiyahu ma tayassara, abin da ya sauƙaƙa, kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqul, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa idza jaa ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, idan khadimin ɗayan ku ya zo masa shi ɗayan naku bi ta'amihi da abincinsa, ma'ana Idan mutum yana da hadimi sai hadimin ya kawo masa abinci, falyujlishu ma'ahu, to ya zaunar da shi tare da shi. Fa in lam yujlishu ma'ahu, in ma bai zaunar da shi tare da shi ba, falyunawilhu, to ya miƙa masa luqmatan, loma ɗaya, aw luqmataini, ko loma biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace au kama qala, ko kuma dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Wannan uslubi malamai suna faɗarsa idan suka kawo hadisi da ma'ana la'alla lafazinsa ya saba da yadda yake asali, amma ko bai riƙe shi sosai ba, sai ce la'alla dai haka annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wani lafazi mai kama da haka. Amma darasin dai ya fito daga cikin lafazin da shi malam ya ambata. Asalin wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi a hanyoyi ba ɗaya ba. Akwai hanyar malaminsa Al-Hajjaj ibn Minhal daga Shu'ba, Shu'ba ya rawaito daga Muhammad Ibn Ziyad, shi kuma ya ce sami'tu Aba Hurairata radiyallahu ta'ala anhu yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai faɗi wannan. Haka asalin hadisin yana nan a Bukhari. A wani lafazin yadda yake kamar wannan, amma babu inda ya ce falyujlishu. Wannan falyujlishu babu shi a Bukhari. Haka nan idza ata ne ba idza ja'a ba. A Bukhari idza ata, idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, idan khadimin ɗayan ku ya zo masa da abincinsa, to sai ce fa in lam yujlishu, in ma bai zaunar da shi sun ci tare ba, falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn. A Bukhari abin da ya ƙara shi luqmatan aw luqmatayn aw aklatan aw aklatayn. Yawwa, to da ƙari kuma fa innahu waliya ilajahu. A wata riwayar da ta Bukhari, wadda shi al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga shehinsa Hafs Ibn Umar, shi kuma ya ce haddathana Shu'ba, Shu'ba din daga Muhammad Ibn Ziyad din can, shi kuma ya ce sami'tu Abu Huraira, ya ce yaji Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi fa in lam yujlishu ma'ahu falyunawilhu aklatan aw aklatayn. Bai ce luqmatan ba, an gane, sai bayan ya faɗi aklatan sai kuma ya ce aw luqmatan aw luqmatayn, ma'ana akwai taqdimi da ta'khiri. To a can kuma sai ya ƙara da fa innahu waliya harrahu wa ilajahu, domin ko shi hadimin nan shine fa wanda ya jibinci ya sha harrahu, zafin abincin lokacin da ake dafa shi, wa ilajahu, da kuma tsara da kintsa da dafa abincin. Ma'ana shi ya sha wahalar dafa abincin, don haka a lura da wannan a bashi wani abu a ciki. Akwai munasaba a nan ko babu munasaba da zancen da muke? Da haka yanzu kafin mu koma kan munasabar ma asali, wannan wani darasi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa idan kana zaune da yaron gidanka, ba wa ma ɗanka ba da ka haifa, yaron gidanka mai maka aiki, direba mai aiki cikin gida da sauransu, mai kawo maka abinci, to in ya kawo ma abincin, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayo wancan lafazi na falyujlisu yana wurin, yana cikin riwayar Darimi ne, ita ma kuma sahihiya ce. Haka in an haɗo gaba ɗaya lafazin duk akwai shi. Falyujlisu, umarnin farko shine ya zaunar da shi. Sai ka zaunar da shi, ka ce a to tunda ka kawo abinci ma Allah zauna mana sai mu ci tare. Larabawa suna da wannan abun har yanzu, mu ne ba mu da shi. Mu ko in aka ce wannan yaron mutum ne ko direba su shikenan, ba kai ba shi, sai wasu kaɗan suna yi. Yau wani zai kira yaron gidansa su zauna su ci abinci tare, wani ko kullun tsakaninsa da shi ma kyama ko na wani kuma sai dai su zauna a gindin bishiya a ce a rage musu, a miƙa musu, sai a bar musu siɗi. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar gaskiya ba wannan ba ne. Yanzu ga mutum ofisa ne, an aike shi ya tafi wani course ko wani retreat ko kuma wani dai taro conference, shi da direba sai su tafi. Sai ka galibi a ofis ɗin ba za a fidda kuɗin direban ina zai kwana ba.
Ko ana ba da night allowance, to dai ba wanda zai iya zuwa hotel ba ne. To sai ga shi dama an bashi a mota zai kwana, kai kuma a cikin hotel. Abinci baka san yadda zai ba, wani ma ba ya bashi ma abin da zai karya, kwata kwata ba zai bashi ba. Wasu kuma suna bayarwa. To ballantana a ce ka ɗauko nakan mai kyau mai tsafta ka ce zo bismillah zo mu ci, sai ga wannan ba a saba yin sa ba. Wannan kuma duk yana cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a riƙa yin irin wannan ɗin, ma'ana irin a kira mutum a zaunar da shi a ci tare da shi. Kuma ya san wasu ba za su so su zaunar da shi ɗin ba, sai ce fa in lam yujlishu, in ma bai zaunar da shi ba to me zai yi? Yace ba shi luqma ko luqmataini, ba shi loma ɗaya ko loma biyu. Kaga dai alal aqalla a bashi dai daga ciki. To da miƙa loma ɗaya ko biyu da ba da siɗi, wanne ne fi? Shi ma wanda za a ba ɗin zai ce gwanda a bar masa siɗi da a bashi lukma. To me yasa? Zan ba ku wani abu ne sirri, ba sirri ba kai, wani abu ne na al'adar Larabawa. A gun Balarabe in kuna cin abinci da shi, ya ɗauko loma ya kintso ta da hannunsa ko ya yago nama ya miƙa maka, ka karɓa da hannunka ka sa a bakinka, to matuƙar girmamawa ce. An fahimci abin? Kun ga saɓanin mu kuma, mu yanzu kuna cin abinci da mutane, ka ɗauki loma yanzu ka ba wani babban mutum ga loma ɗaya, sai ce ka rena shi ko? Yawwa. To su Larabawa har zuwa yanzu, waɗanda suke zuwa su ci abinci tare da Larabawa har zuwa yanzu, an je misali umara ko haji misali, in an gayyace su, wasu in ba san wannan al'ada ba sai su yi ta mamaki, har wani zai da Allah ka duba Larabawa ne da suke wulaƙanta mutane. Sai ce ba wulakantawa ba ne wannan din, ita ce girmamawa. Za ku kana cin abinci da shi, dama zai yanko wuri mai kyau inda kake so, sai ya hango a jikin nama misali, tunda su za su yanka rago misali, ga kayan ciki, ga hanta, ga liba, ga waye, wani kuma yana son wannan da irin gurin guntsu ɗin nan mai daɗi da meye da naman wuya, sai ya riƙa yankowa yana sawa a gaban ka, yana ɗauko yana sawa a gaban ka, ko kuma ya ɗauko wani mai daɗi sai ya miƙa maka gashi a hannunka, so yake ka karɓa da hannunka kuma ka sa a baki. To wannan babban mutum shi ake wannan girmamawa ce. Da haka faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, kun ga irin wannan isharar ce, kar ka ce kai da a bar maka, da a baka loma ɗaya ko biyu a hannu gara a bar maka siɗi, siɗin ya fi girmamawa, kar ka faɗi haka. An fahimci ne saboda ana kallon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hangen abin ne kuma yadda su suka saba. An fahimci zancen? To. Wa alaikum assalam. Na'am. Eh. Eh. To wannan al'adar mu ce, ni ta ban san sirrinta ba. La'alla a tambayi manya, ma'ana idan mutum ya kai abinci na taimako da ake kaiwa an yi mutuwa, sai ka ga idan kai ka kai abincin sai a ɗebi wani abu a ciki sai a baka, mana ko loma ɗaya ko biyu sai a sa ma ɗan wani kwano. To la'alla ita ma wata girmamawar ce, in dai ba wata aƙida aka lulluɓa a ciki ba, ba matsala ba ce. Amma ni ban sani ba. A riwayar Muslim na wannan hadisi daga Alqanabi malaminsa ya ce haddathana Dawud ibn Qais an Musa ibn Yasar an Abi Hurairah. Can sami'tu Abu Hurairah, nan kuma an Abi Hurairah. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan ba hanyar Muhammad Ibn Ziyad ba, wannan Muhammad Musa ibn Yasar shi ya rawaito daga Abu Hurairah. Shi kun ga lafazinsa daban yake, cewa yi idza sana'a li ahadikum khadimuhu ta'amahu, idan hadimin ɗayanku ya yi masa abincinsa thumma ja'a bihi, sannan ya kawo masa, wa qad waliya harrahu, bayan shi ya sha zafin abincin a kicin, wa dukhanahu, da hayakinsa, falyuq'idhu ma'ahu, to ya zaunar da shi tare da shi, falyakul, sai ya ci tare da shi. Fa in kana ta'amu mashfuhan qalilan, in abincin ya zama kaɗan ne, shine mashfuhan. Shi yasa suka ce qalilan ɗin nan fassara ce ta mashfuhan. Al-mashfuhu shine al-ma'ul qalilu alladhi kathura shurrabuhu, li'anna ash-shifahu kathiratun alayhi. Al-mashfuh daga shafa, shafa shine fatar baki.
Idan fatar baki ta yawaita akan ruwa ɗan kaɗan, shine ake ce ma hadal ma'u mashfuhun, hadha ta'amu mashfuhun, ma'ana bakin yayi masa yawa kuma abincin ɗan kaɗan ne. An fahimta? Wannan ita ce riwayar Muslim. Sai ce falyadha fi yadihi minhu aklatan aw aklatayn, to ya sanya masa a hannunsa, ya sanya masa dan abin nan loma ɗaya ko loma biyu. To aklatan aw aklatayn sai aka fassara shi da cewa shine luqma aw luqmatayn. Don haka dai duk zancen ya koma guda ɗaya. Eh, ladabi ne ashe kenan ka zaunar da yaranka ka ciyar da shi ku ci tare, ko ka bashi da hannunka irin bayarwa ta girmamawa. To ka iya cewa yanzu idan wannan riwayar, ai wannan hadisin, ko da ke asalin zancen mu ba dai akan wannan ba ne, mun shiga cikin sa ne saboda fa'ida. Idan girmamawa ita ce maqsudi, ita ce manufar ayi, to ma iya cewa mu yanzu in al'adar mu kishiyar haka shine girmamawa, kai kishiyar haka, ko gara ka koyar da shi cewa sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam hakan, sai kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ne yafi? Ka koyar da shi din yana da kyau. To amma fa in aka yi fahimci cewa hadisin ma'luli ne, ma'anan ma'lul akwai hikima a bayansa, sababin shine dai a sami girmamawa. To in kai abin da yake girmamawa ce ga shi wannan yaron gidan, in wannan din ya fi misali a ce to ai shikenan a sanya sanwar tare da shi tun farko asali, lokacin da za a yi abincin a yi nasa daban, kwanansa yana nan a gida. Wannan ne fi girmamawa? A yi da shi. Mu a gurinmu nan a yi da shi ɗin a bashi kwanansa ya fi, amma a zauna kuma ya ci fa tare da mai gidansa kuma ya fi da darajtawa da mutuntawa. An gane? Sannan a yadda al'adarsu take a larabce, a ɗauka a bashi a hannun shi ma kuma wani abu ne ya fi. Don haka duk ba ƙasƙantawa a cikin wannan hadisin da muke karantawa. Amma dai in mutum ya so ya yi abin ta ɓangaren kallon hikimar, a sanya masa kwanansa a gidan ya zo ya karɓa, ita ce girmamawa. In ya hakan ba matsala ba ne, bai saba wannan hadisi ba, dan duk zancen umarni ne na me, na mustahabbi. An fahimci abin? Amma kuma kada mai karantawa ya kyamaci wannan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, domin ba abin kyamata ba ne. An gane wannan zancen insha Allah. Akwai wasu zaka ga suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda jahilcin su ga larabci, jahilcin su ga al'adar larabawa, in sun ji wani abu sai ga suna ta nuna abin kyama ne, alhali ba su san yadda al'adar take ba. An gane? Maimakon ka kyamaci abu dan baka gane shi ba, wanda ka bar shi a yadda yake sunna sai ko da za ka yi wani abu saɓaninsa in abin ba umarni ne na wajibi a kansa ba. So mu bar wannan zancen haka. An gama wannan ko? Yace idza jaa ahadukum har zuwa ƙarshe, sai ce wa kana sahabatu, sahabbai radiyallahu anhum sun kasance idza bada'at bakuratu ashjarihim, idan bishiyoyinsu wanda suke da ‘ya'ya da suke yin wani abun ‘ya'ya masu yin wanda suke da fruit, ma'ana wanda suke da kayan amfani da ake tsinka, idan suka fara nuna shine bakura, bakuratul shajar, bakuratul fakiha, ma'ana farkon nunar abin amfanin gona. To sukan ɗauko su sai su zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a ko ya taɓa. An gane? Yawwa. Idza bada'at bakuratu ashjarihim, idan bishiyoyinsu masu amfani na masu fidda ƴaƴan marmari, kayan marmari, in sun fara nuna, a taubiha sukan zo da su ila rasul ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sukan zo da su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa barraka alaiha, sai sanya musu albarka. An gane? Sukan kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musu albarka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi komai nasa albarka ne, shi duk abin da ya taba na mutum albarka ne. Wani ne wanda ba shi ba, ba a yi kiyasin sa a kansa, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan haka yake. Duk abin da ya taba maka, ma'ana sai misali mutum yana da gona ta leman zaki lambunsa ko ayaba ko makamancin wannan, sai ya ɗauko ya tsinko nunar farko da ya fara, sai aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya karɓa ko ya ci ko kuma ya addu'a ya dai sa albarka. To suna yin wannan sahabbai sosai, suna yin wannan abin da yawa. An fahimci wannan abin?
Yau da haka ba laifi ba ne, amma kuma yanzu tunda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me za ka yi? Ba zancen wani ya sa albarka, sai dai a yi ma addu'a. An fahimci abun? Yau addu'a. Amma kuma addu'a ce ko ba a taɓa abun ba, ba komai, amma sai dai idan kana ganin misali ka taimaka masa da abin ne, abin da ke so a fahimta shine babu wani mutum yanzu da yake da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na abin da duk ya taba a ce yayi albarka. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne mai wannan a lamari, amma kowa kuma zai iya addu'a. In malami ne mutumin kirki ane masa zaton alheri, sai addu'a cewa Allah madauki ya sa maka albarka, Allah ya amfane ka, Allah ya amfani al'umma, Allah ya sa abin da zaka sayar ya zama kuɗin da zaka samu mai amfani ne. Duk irin wannan kalma ya halatta, kowa ma zai iya mutum wannan addu'a din. Allah sa mana albarka cikin amfanin gonar mu. Wa nazara ila asghari walidin indahu, kuma sai ya dubi a mafi ƙarancin abin haihuwa, an gane, a wurinsa daga cikin ko dabbobi, indahu a wurinsa, fa'atahu zalika, sai ya bashi, ilman minhu bi shiddati tashawwufihi ila zalika. Ko duba wani yaro ƙarami ko dabba mai cin wannan abun, in abinci ne na dabbobi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki abun sai ya ba wata dabba karama, inda wani yaro a gun sai a ɗauka sai a bashi shi ma. Duka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan sa albarka a jiki sai a ba wani, saboda me? Saboda wannan mai kallon yana sa rai. To kaga wannan yana nuna maka hatta dabbobi, hatta dabbobi, in ka zo da dabbobinka kana ba su abinci, sai wasu dabbobin sun zo wucewa sai suka tsaya suna kallo, to su ma a ba su, su ma a ba su. Duk mutumin da zai kalli wani alheri da kake da shi ya ji yana sa rai, to kar ka bar shi ka juya, a'a, ka tuna falala ce Allah ya yi maka ya baka, to shi ma ka bashi. Daka in ka samu alheri a riƙa tuna ƴan uwa, yawwa, ba ɓoyewa ake a gida, tuwo na mai na da irin wannan karin magana ta Hausawa da yawa na abubuwa waɗanda suna nuna rashin kirki da rashin kyautatawa. Za ga mutum asali kamar ana koya mana al'adance, in ka samu abu sai ka ɓuya, tsantsa ko mene samu ka ƙi dangi. Duk da dai mun san wannan halayen su ake faɗi, to da Allah kar mu riƙa ɗaukar irin waɗannan abubuwa ɗin. Yawa, halin dabbobin ne haka wasu suke. To amma musulmi yana da kyau don Allah duk lokacin da ya samu wani abu ya zo masa na alheri to ya bayar. Kuma ina gaya muku, kuma na sha faɗa muku, wallahi duk mutumin da ya sanya al'adarsa ita ce in ya samu alheri ya raba da wani, to ba fa zai taɓa rabuwa da alheri ba. A kullum kana bayarwa ana kawo maka, kana bayarwa ana kawo maka. Allah kyauta. Nan ba wurin ba da labarai ba ne, na gaya muku wasu abubuwan, bari mu bar haka. Ilman minhu bi shiddati tashawwufuhi ila zalika, saboda sanin da yayi tsananin kwadaituwar wannan walid din a wurin, ya ce wa hadha kulluhu ma'a imkanil i'ta'i. Wannan duk zancen da ake yi fa ana magana ne akan in zai yiwu a iya bayarwa din. In ba zai, in abin da ba za a iya ba da shi ba ne, yanzu a ce ana raban gida dan wani ya zo kallo kuma a ce a bashi, aka ga ba abin da za a bashi a gida, ko ana raban gona, wannan ba haka ba ne. Amma abin da zai iya yiwuwa a bayar shi ake zance ana. Haka ko da mutum ransa ya bashi ba a bashi wani abu babba ba, to wannan shi yayi wa kansa. Shari'a bata dora wa ku masu rabo cewa sai an bashi wani abu babba ba, ko kuma abin da dama ba a ba da irinsa. Allah sa an gane. Sai ce fa in lam yakun zalika, in kuma babu hakan, likaunihi haqqa sufaha, in ya zama haƙƙi ne ba na gado ba ne, haƙƙin sufaha'u ne, misali haƙƙin wawaye ne, au samma ahammu min zalika, ko kuma akwai wani abin da za a yi da shi wanda yafi wannan muhimmanci fiye da abe wannan din, to falyaqulu lahum qawlan ma'rufa. In ba za a iya ba su ba, sai a ce to da Allah ku yi haƙuri, wannan dukiyar kun ga ta ba tamu bace, mu ma a yaran ba su girma da za su iya ba da izini a yi ba, za a raba ne a bar musu abinsu, da Allah ku yi haƙuri. Da sun girma suna da hankalin da za su iya cewa sun yadda a bayar, to ba komai, da Allah ku yi haƙuri. Kaga wannan kalma ce wace iri? Ma'rufa, ita ce kalmar alheri. To wanda ba za a iya bashi ba, a bashi alheri. Ya'yan uwana, mu riƙa ɗaukar darussa a irin wannan abubuwan da muke karantawa. Ba za ka gani ba a cikin Alƙur'ani ko a wata karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana baka umarnin ka faɗi mummunar magana ga wani, Kaga mai bara, ko ba ka son bara, ko ba ka son a zo a yi ma roƙo, to ko mai roƙo, to karkaci masa mutunci, ko mai bara musamman dai wanda ke almajiri ne, mabukaci, miskini. Yau mai sana'ar roƙo wannan da mazancensa daban. Mai barar da zai ba shi da hanyar da zai ci, miskini ne ko jikinsa ma musaki ne, misali kamar da ake cewa a Hausance, ya zama cewa kafa babu, hannu babu, a daina gaya masa magana mara kyau. Wa amma sa'ila fala me fala tanhar, kar kai masa tsawa in mutum ya zo roƙon abu. Kana da shi, kana da niyyar bayarwa, bayar. Ba ka da shi ko kuma kana da shi babu niyyar bayarwa, faɗi magana mai alheri. Dan Allah a yi haƙuri. Dan almajiri ya zo gida yana ta bara, yana ta bara, ba zaginsa za a yi, ba korarsa ba, ba cin mutunci ba, sai a ce dan Allah a yi haƙuri. Ai an saba da irin wannan kalmomin. Ƴaƴanku ƙananan ku koya musu kalmar faɗin a yi haƙuri. Ba a cewa tafi ka ba mu wuri kaza da kaza. Babu wanda ya san yadda rayuwar sa za ta ƙare ko rayuwar wani nasa za ta ƙare. Allah zai iya jarrabar wani ya shiga irin wannan yanayin, baban ya mutu, babu hali, ba mai taimaka musu, ya zama shine zai su fita su je su yi bara su ma a wani gida, bayan ku ga irin abin da suka taɓe ma wasu. Da haka kullum a rayuwarka kada ka shiga yanayin da zaka wulaƙanta wani ɗan adam, sawa'un ka san shi ko baka san shi ba. Allah samu dace. To sai ce falyaqulu lahum qawlan ma'rufa yaruddunahum, wanda zai mai da su raddan jamilan, wato mayarwa mai kyau, ma'ana a gaya musu magana, magana da za ta ji daɗi a zuciya, ba za su ji haushi ba. Yanzu duk mutumin da ya zo ka gaya masa magana mai kyau, da kansa zai ce, "I to dama yanayi ai bayarwa ai ta Allah ce, ma'ana in Allah ya kawo abu shine ake yin sa." Wani zaka ji in babba ne ka gaya masa irin wannan ai hakurin din, yakan faɗi wani, yakan faɗi irin wannan, kuma kowa ya kace ya haƙuri a duniya to baka zage shi ba. Duk wanda kace masa dan Allah ayi haƙuri, amma kuma akwai sigar faɗar da Allah ayi hakurin, ita ma iri iri ce. Eh, akwai wanda zai faɗi kai ayi hakurin amma da hancini zai faɗa, to ita ma ba kalma ce lafazinta mai kyau, amma salon da aka bi ba mai kyau ba, kuma zuciya abin da take ɗauke da shi shi ma ba mai kyau ba ne. Yau dan haka kar a ce mutum da Allah ai haƙuri, ko kuma da Allah an ce ma kai haƙuri ka ki. To kaga duk wannan ba da haƙuri ba ne, ya kamata a faɗa cikin natsuwa. Eh, kuma ko inda wani abu daban ba wanda yake nema ba, a ɗauko a bashi. In akwai wani abun daban ka ɗauko ka bashi. Mutane suna cikin buƙata, duk yadda ka taimaka musu ko menene ka miƙa za su karɓa. Na haka don Allah ‘yan uwa musaba da wannan halin na taimako. Halin taimakon nan wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Kar ka bari wato zuciyarka ta saba da abin nan da rowa. Ka riƙa jin kawai ka samu kai kaɗai, ka samu kai kaɗai. In ka riƙa tuna ‘yan uwanka, ka riƙa tuna waɗanda suke maƙotanka da kuma mabukaci da ya zo wucewa. Ganin abin da ganin alherin da kake ciki kawai har a roƙe ka ai falala ce. Ya wuce wani gidan, ya wuce wasu mutanen, bai tsaya gunsu ba, amma da aka ce kai ga ka kana nan, ya tsaya. Saboda me? Ya sa ran akwai abin da zai samu. Saka ko ka bashi ko ka gaya masa magana wadda take mai alheri, amma banda mummunan magana. Sai ce bi qaulin hasanin, a mai da shi mana ya koma yayi haƙuri, bi qaulin hasanin, da magana wadda take mai kyau, ghairi fahishin, ba mummuna ta alfasha, ma'ana wato kalmomin zagi da ashar da makamantansu, wala qabihin, ko miyagun maganganu ba. To duk waɗannan kar a yi irin su, amma a yi magana mai kyau. To a nan magana akan wannan aya ya tike, insha Allah sai aya ta gaba da aka karanta, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim, sai mu tashi akan ta insha Allah darasin mu na gobe. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana aiki da abin da muke karantawa. Allah sa mana albarka a rayuwa. Wa alaikum salam. Na'am? Eh. Uku, na'am. Na'am. Kuma ba shi a gado. Na'am.
Na'am. A ba su wanda ba za su gado ba. Na'am. Na'am. To ai sai idan halin akan yayu, asali duk mutumin da yake gado ba a masa wasiya. Ka fahimta? Yawwa, a kuma shi gado ba a sanin me yinsa sai an mutu. Don haka yanzu misali mutum yana da yayyan, ba zai ce wannan tunda ina da ɗa namiji to ƙanina ba zai gajen ba, don haka yanzu bari in yi wa yayana ko ƙanina wasiya. Duk ba a yi, saboda baka sani ba ko ‘ya'yansu mutu kafin kai. An fahimci abin? Don haka ba duk wanda yake gado to ba a bashi wasiya, sai a jira, sai a duba wanda ba zai gado ba sai a yi masa wasiya. Shi kuma irin wannan kyautar daga bayan sai a duba halin masu rabon sai su ba su. Yawwa, Allah samu dace. To mu tsaya haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah ya sare mana al'amura. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.